Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu sake kasancewa cikin sabon wannan bidiyon. Yau bidiyon da muka zo da shi shine yadda ka kalla status ɗan uwanka a WhatsApp ba tare da ya san ka gani ba. Abun ne da nake nufi a nan shine za ka ga status, za ka buɗe duk status da kake so a WhatsApp. So shi wannan wanda ya ɗaura status ɗin, in ya zo ya duba viewers, zai ga baka cikin waɗanda ya kalla status na shi. Sai ku biyo mu a cikin shirin daga farko har zuwa ƙarshen bidiyon, saboda bidiyon yau bai yi tsawo ba, in ya yi yawa ne ma ya kai minti 4 ko 5. So da fari za ku shiga cikin WhatsApp ɗinku kamar haka. So bari in sa thumbprint ɗina. So bayan kun shigo WhatsApp ɗinku kamar haka, so za ku zo nan wajen ɗigo-ɗigo guda ukun nan, sai ku zo ku taɓa shi. Bayan kun taɓa shi, ga wani waje da aka rubuta settings a nan, shi ma za ku taɓa shi kamar haka. Bayan kun taɓa shi, ga wani wajen da aka rubuta account na farko kenan. So shi ma za ku taɓa shi kamar haka. Bayan kun taɓa shi, ga wani waje a nan shi an rubuta privacy. So sai shi ma ku taɓa shi kamar haka. Bayan kun taɓa, ga wani waje nan a nan wurin inda aka rubuta read receipt. So wannan wajen ne za ku zo ku kashe sa kamar haka. Wannan wajen da kuke gani za ku zo ku kashe sa. So kamar yadda kuke gani, ok, ku ɗan gafarce ni, ban kunna data na ba ne, sai yanzu na kunna data na. Sannan ga wani waje ma a nan wajen an rubuta status, za ku taɓa ku zaɓa waɗanda ya kamata su kalla status naku. So kamar yadda kuke gani, ga shi nan, za ku zo ku zaɓa waɗanda suke so su kalla status naku a nan wajen. So duk da ba shi ba ne ba ma ya kawo mu, abun da ya kawo mu shine wannan read receipt, wannan da kuke gani shine ya kawo mu, shine ya kawo mu. So za mu zo mu taɓa shi kamar haka. So kamar yadda kuke gani, ga shi nan ya rufu. So daga yanzu duk status da zan je in buɗe, duk status da zan je na buɗe a nan a wayan nan, duk status da aka yi updating a nan, kamar yadda kuke gani ga suna nan gurin, duk status da aka yi updating zan je na duba duk abun da nake so, kuma ba tare da waɗanda suka ɗaura status ɗin sun san na gani ba. Duk abun da na gani ba za a sanar da su cewa na gani ba. Yanzu misali, na zo na duba wannan status ɗin na Modi Member. So kamar yadda kuke gani, da zai shiga dashboard nashi ya zo wajen view, a nan za a nuna mishi viewers. Bari in ba da misali da nawa, in komai yana ɗan buƙatar misali. So kamar yadda kuke gani, da yanzu zan zo ɗan ba da misali a 32 ɗin nan, da misali a ce ni na kunna read receipt ɗin nan, idan na zo ba za a nuna ni a jerin 32 ɗin nan ba, ba za a taɓa nuna ni a jerin 32 ɗin nan ba. In short kawai abun dai da nake nufi a nan. So ban son bidiyon yayi tsawo, duka duka nan na kawo ƙarshen bidiyo. Idan yau ne farkon ziyartar channel tamu ta Ɗahal Kurush Tech TV a YouTube, da Allah ku mana subscribe, ku danna ƙararrawa, ku zaɓi all. Hakan zai sa YouTube su sanar da ku da zarar mun ɗaura bidiyo. Idan kun kasance kun mana subscribe, kuna bibiyan mu a channel ɗin, sai ku yi liking, ku yi sharing, saboda in kun yi liking YouTube za su na ɗaukaka bidiyon mu. Amma in ba kwa liking ɗin nan, ba kwa sharing, bidiyon zai zauna ne a yadda yake. Sai ku yi liking, ku yi sharing. Sannan insha Allahu bidiyon mu na gaba shine za mu yi bidiyo akan yadda za mu ɗaura status namu. Kamar yadda muka san cewa status a saƙon 30 yake yi. So insha Allahu a bidiyon mu na gaba zan yi bidiyo akan yadda za ka ɗaura status, ko da bidiyon awa 1 ne ko awa 10 ne, za ka ɗaura kan status naka kuma ya jeru yadda yake, ba tare da ka ɗaura ka zo ka sake cropping, sai ka ga ma na gaba ya canju na baya, sai ka ga abun ya cakuɓe ma dai. So insha Allahu bidiyon mu na gaba bidiyo ne da zan yi akan yadda za ka yi updating na status naka daga minti 1 har zuwa awannin da ka ga dama. Za ka ɗaura shi a status naka kuma ya yi lami lafiya. So wassalam, mu haɗu da ku a shiri na gaba.